Wannan kati ƙarya ce, sun je sun editing ɗin shi ne domin su ɓata ma jam'iyyar mu suna, jam'iyyar APC a jihar Zamfara, musamman a mazaɓar Shinkafi. Abu na biyu shine, shi tsarin rijista na jam'iyya yana da tsari yadda ake yin shi. Duk wanda za a yi ma rijista a jam'iyyar APC dole sai wanda ke da NIN number. Ita NIN number nan ita ake sawa ta bada hoton mutum, ta bada sunan shi, ta bada sauran informations ɗin shi gaba ɗaya da hoton shi da komai. So babu ma da za a yi. Abu na farko shine yadda za a ita NIN, wato NIMC taimashi taimama Bello Turji NIN, taimashi NIN number. Idan kuma ma ta je za ta yi mashi, ga ka'ida ba za a yi maka da INEC ba da NIMC ba za su yi maka hoto da hula ko da rawani. Na biyu shine ba za su yi mashi hoto da irin wannan kayan ta'addabar tare da bindiga a bayan shi. Sannan na uku, yadda suke ake son mutane su gane cewa wannan abu an faking ɗin shi shine, a wannan registration da muke, kowace jiha tana da code ɗinta. Mu jihar Zamfara code ɗinmu shine 36, da ita take fara. Duk wani da aka yi majalisa ne ɗan Zamfara ne, 36 zai fara. Domin kowace jiha za ka ga abin na farko da za ka gani, code ɗin na farko shine na jiha, na biyu na local government, na uku na mazaɓa. So wannan last serial number ɗin shine wanda zai zama membership card number na mutum wanda aka yi majista matsayin ɗan jam'iyya. So wannan nambobi da suka sa, ita namba ta farko da suka sa 26, namba ce ta Niger, ba ta Zamfara ba ce. Serial number na biyu da suka ɗauko, serial number ne na wata local government a Niger. Serial na bannan na uku, number da suka sa ID number ɗin na ƙarshe, na wata mazaɓa ne a Niger. Sannan sai suka ɗauko kuma hoton wani na wani na Niger ɗin, suka editing, suka sa hoton Bello Turji da wani abu domin kallon cewa su ɓata wannan. To kuma idan ka diba ko a date ɗin da suka sa, za ka ga date ɗin su ya sauko ƙasa, ba haka nan ba. Kuma a character ma, abin da ke rubuce inda suka sa Kware, ita Kware a Zamfara ba haka nan character da yake a rubutu na Kware ba. So amma alhamdulillahi mun san waɗanda suka yi wannan aiki a kuma
Dama tambayar da na so maka kenan, in ce watakila kun bincike, ku a matsayin uwar jam'iyya ta jiha kun yi bincike kun gano waɗanda suka aikata hakan?
Eh, muna nan, saboda yanzu haka jami'an tsaro suna neman su su kama su, domin shi a pejin shi ya fara sa wannan abu aka gani. Su wannan abu suka je suka yi wannan abu domin kallon cewa su bata aikin da ake ko kuma su kawo rudani da wasu abubuwa, wanda wannan ya sa al'ummar jihar Zamfara ma sun gane abin da ake, kuma mafi yawancin 'yan Najeriya sun gane. Kuma wannan abin da ake, code ne ake sa, kowace jiha tana da nata code. To inda abin ya bada su shine da ma sun tsaya sun ɗauki code ɗin Zamfara sun sa, sai suka ɗauki code ɗin Niger State suka sa.
Yanzu misali, watakila wani hukunci kuke fatar watakila in an samu waɗanda suka aikata wannan hukumomi su yi musu?
A wannan za mu riga mun kai kara ga hukumar 'yan sanda da hukumar DSS a jihar Zamfara, kuma suna nan suna bincike kan yadda za a kama wayannan, domin wannan abu ne very serious abu. Wannan abu ne wanda aka yi mai laifi, ba ma mu aka yi wa mu in particular mu kaɗaya, saboda jam'iyyar APC jam'iyyar 'yan Najeriya ce, jam'iyya ce mai mulki a ƙasa, jam'iyya ce wadda mafi yawancin rinjayen al'ummar Najeriya suna cikinta. To a ɗauko a mata irin wannan abu, kaga ba ƙaramin rashin tunani ba ne da kuma ƙoƙarin ganin cewa a yi da kamfenin jam'iyyar da wani abu wanda ba zai tasiri ba mu a nan a jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya. Domin al'umma suna da hankali, idan su hankalin su ya ɓata, to su al'ummar Najeriya, musamman al'ummar jihar Zamfara, muna da hankali, mun san abin da ake ce ma wannan rijista, kuma mun san da muke tsari a kanta.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.